Anty Kaira ta ci gaba da bani labarin rayuwanta da mijinta, duk wani abubuwan da mijinta yake so da wani abun da baya so tayi, duk ta ci gaba da bani labari. Sannan ta ce da ni, kin ga wannan zaman lafiyan da muke yi, ba komai ba ne yasa muke irin wannan zaman lafiyan saboda biyayyan da nake yi masa. Domin duk wani abun da ya ce da ni yana so, shi nake yi, idan kuma ya ce baya so, to na daina yin shi kenan. Ko ƙawaye ne, idan kika lura bana da su sosai, saboda duk wasu ƙawayen da ya gani gaskiya za su kawo mana matsala a rayuwar auren mu, cewa yake na rabu da su. Ni kuma bana ƙasa a gwiwa nake jan jikina daga gare su. Duk da ba wai ina yanke magana da su ba ne, amma kuma maganan da nake yi da su zai zamana ba zai zama irin na da ba, sai dai mu dinga yin sama-sama. Kin san dai ba za ka yanke mutum daga jikinka gaba ɗaya a lokaci ɗaya ba. Na ce da ita haka ne. Ta ce to wannan dai sirri na ne nake faɗa miki na zaman lafiya da muke yi da mijina. Sannan na ji mamakin daga kawo ki, gaskiya ya yaba da hankalinki a ɗan zaman da kika yi da mu na kwanaki. Yana yawan faɗa min irin son aikin ki, domin duk lokacin da ya fita da asuba zai je masallaci, sai ya ga kin riga da kin tashi kina aikin ki. Na ce mata hmm. Ina dai murmushi, sannan kuma ina sauraron duk wani abubuwan da take faɗa min. A nan ne take bani labarin 'yar aikin da aka taɓa kawo mata. Ta ce 'yar aikin da aka taɓa kawo mata daga nan Maraba aka kawo mata wannan 'yar aikin. Sai dai 'yar aikin zaman su bai kai wani lokaci ba gaskiya suka fara fahimtar 'yar aikin tana da sata, sannan ga son abin duniya. Sannan a koda yaushe mahaifiyar yarinyar kira take yi akan ba su da kaza, ba su da kaza, ko kuma dai mahaifiyar yarinyar ta zo nan gurin ta akan ta zo duba 'yarta ne, daga nan ta bige da roƙo. Gaskiya abubuwan ne yasa suka rabu da yarinyar nan. Sannan 'yar ma bata son aiki, domin idan aiki kafin nan ta yi sai ta ga irin dai gashi nan dai rana ya fito, komai an gama komai, ga ci kamar me. Sai na ce ai wasu ne sai a hankali. Ta ce gaskiya abin da yasa suka rabu da yarinyar kenan, domin samsam halinta bai yi ba. Amma a gaskiya ni ita ta yaba da hankali na, sannan gaskiya tana so na sosai, bata san me yasa take so na kamar 'yar uwanta ba. Na ce mata anty, nagode, nima ina son ki sosai. Bayan mun kai gida muka shiga muka yi aikin mu kamar yadda muka saba, muka jera abinci, sannan muka ci abinci tare da ita. Kun taɓa ganin uwar ɗakin da take cin abinci da 'yar aikin ta? To wallahi wannan ogar tawa tana cin abinci da ni. Ban san me na mata ba, ban san ya aka yi na shiga ranta ba, amma ta ce min tana ji na ne kamar 'yarta. Ni ma kuwa na fara jin ta a zuciya na saboda yadda take kula da ni. Gaskiya ba kowa ba ne zai kula da kai da tarbiyyarka. A zaman da na yi da ita hakan nan, maganar makarantar ƙanina da suka tura kuɗin nan 100,000, to wata na yi kuwa aka sake bani wani albashi. Na ce da ita wannan na meye ne? Ta ce da ni wannan albashin ki ne. Na ce kin manta an riga da an bani albashi na wata 2? A'a, ba albashi muka baki ba, wannan tallafi ne muka ba wa mahaifiyarki domin ta samu ta tura ƙaninki makaranta, wannan kuma albashin ki ne. Na ce to ƙarin da yake kai fa? Domin kuma still wannan karon 100,000 aka bani. Kar ku manta albashi na an ce 50,000 ne, amma wannan karon still 100,000 aka ɗauka aka bani. Na ce mata wannan kuma fa na mene? Ta ce min still shi ma albashin ki ne. Na ce mata to ai na ga ya ƙaru. Ta ce da ni eh. Na ce ko dai na wata 2 ne za a rinƙa biya na a wata ɗaya? Ta ce min a'a, wannan dai kawai ƙari ne suka yi min saboda sun yaba da hankalina da kuma irin yadda nake son aiki. Sannan mijinta yana jin daɗin yadda nake ɗebe mata kewa. Ta ce min kafin zuwa na a kullum tana mishi complain, gaskiya ita zama guri ɗaya ya ishe ta, tunda ba zai bari ta yi aikin gwamnati ba. Ya dinga bari tana zuwa shago, amma still ya ƙi, sai dai ya ce sai dai ta je sau ɗaya a sati, ta je ta san me yake tafiya a shago, tunda kun san wasu 'yan aikin sai a hankali, abin da kake sa su daban, abin da za su yi daban. Shi yasa yake ma barin ta ta je duk sati, in ba haka ba full housewife yake son matar shi ta kasance, baya son ta dinga zuwa wani gurin. Na yi mata godiya, na yi mata addu'o'i sosai a wannan ranan gaskiya. Sannan ta ce min na shirya, washe gari zan je ni in je in buɗe account saboda in dinga saka kuɗi na. Sannan account ɗin wannan dai mahaifiya na, mijinta ya ce kuɗin makaranta a faɗa mishi nawa ne kuɗin makarantar, insha Allahu idan har bai fi ƙarfin su ba za su dinga biya wa ƙanina kuɗin makaranta. Kun ji da ta faɗa min wannan labarin, wallahi ba ƙaramin daɗi na ji ba, domin ban taɓa tsammanin za mu samu taimako nan kusa ba, domin tunda mahaifinmu ya rasu, baya ga ita babu wanda ya taɓa taimaka mana daidai da ₦5 ne, ko ƴan uwansa ne. Ko da kuwa mun kai damuwa sai dai su ce sun ji za su waiwaye mu, amma ba sa kuma waiwayan mu. Sai gashi wannan a karon farko babu dangin iya bare na baba.
Ba su san ni ba, daga zuwa yin aiki sun ɗauke ni kamar 'yarsu, sun ɗauki nauyin karatun ƙanina, sannan duk wani abu in dai mahaifiyana na buƙata sun ce ta kira ta faɗa musu. Duk da na san da cewa mahaifiyana ba za ta taɓa kira ta faɗa musu tana da wani damuwa ba. Amma kuma gaskiya mutanen nan sun yi min halacci, kuma gaskiya na gode musu, domin ban taɓa tsammanin zan tsinci kaina a inda na tsinci kaina a yanzu ba, domin ban taɓa ganin mutanen kirki irin waƴannan mutanen ba. Idan baka yi subscribing akan YouTube channel ɗina ba, ka je ka yi, domin wannan labarin Budurwa Mai Ɗa a can zan posting na final episode ɗin. Sannan na san kowa yana so ya ji labarin Budurwa Mai Ɗa, domin na san kowa yana son ya ji me yasa waƴannan mutanen suke kyautata mata irin wannan kulawa haka da suke bata. Sannan kowa yana son ya ji labarin me yasa daga baya ta zo ta zama Budurwa Mai Ɗa. Don haka idan baka yi subscribing ko baki yi subscribing akan YouTube channel ɗina ba, ki gaggauta ki je ki ga link ɗin nan akan page na, ki ɗauka ki je ki. Sannan ga sunan shi ina rubutawa akan wannan bidiyo ɗin, Fatima Yahaya, ko kai searching na Beauty Boss, Beauty Boss 280, duk wanda kai searching zaka ga page na na YouTube ɗina. Ka danna subscribing akai, ka danna alaman ƙararrawa duk lokacin da na posting ci gaban labarin Budurwa Mai Ɗa domin ka gani, domin ba zan yi posting ɗin shi a nan TikTok ba, sai a can. Allah ya sa mu dace. Washe gari kamar yadda ta faɗa haka muka shirya ni da ita kamar ƙawaye. Ta ce na saka abaya na, na saka abayan nan. Kar ku so ku ga yadda kyawu na ya fito a wannan ranar. Ban yi ma karan kaina ban taɓa tsammanin ina da kyau ba irin na wannan ranar, domin an ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka, domin a ranar ne na ƙara tabbatarwa ni ɗin mai kyau ce. Har wani kaina ji nayi ya fara girma, kamar irin ni ma na zama 'yar gida ɗin nan. Ta shirya, na shirya, muka shiga moto, ta kai ni nan banki, na je na buɗe account a nan Zenith Bank. Bayan na buɗe account na saka 100,000 ɗina, still ita ma ta ƙara min transfer ɗin 50,000 a wannan account, ta ce wannan kyauta ne daga gare ta, domin duk wa'yancan kyautan daga gurin mijinta yake zuwa. Sannan waya na ma na fara amfani da shi, domin har na kira mahaifiyana, sannan mahaifiyana ita ma ta yi musu godiya. Sannan mahaifiyana ita ma ranar take ce min gaskiya tana jin mamakin wannan mutane. Wani lokaci ta ce min har tsoro take jin mutane irin kirki haka. Waye zai maka irin abubuwan da suke yi? Su ba ƴan uwanka ba, su ba wani naka ba, amma irin wannan hidima da suke yi da mu ai ta yi yawa. Na ce mata ikon Allah kenan, kila Allah zai share mana hawayen mu kenan na wahalhalun da muka ta ɗiba tun bayan lokacin da mahaifinmu ya rasu, irin wahalan da muka sha yanzu sauƙi ne ya zo mana. Ta ce mana haka ne. Sannan ta ƙara jaddada min na tabbata na riƙe amana. Duk wani abun da wannan matan za ta ce na yi, idan har bai kauce wa addinin Musulunci ba, na tabbata na yi. Sannan kar na manta na riƙe mutunci na. Ta san ni bana da biye-biye, amma na ƙara riƙe mutunci na. Kar na ga kamar yanzu na zo garin Abuja, sannan na samu guri a inda nake zama, na ce zan fara wuce gona da iri. Na ce mata insha Allahu ba zan yi haka ba umma na, kuma insha Allahu ba zan baki kunya ba, zan yi iya bakin gwargwado na domin ganin na kyautata wa Anty Khairat da mijinta. Ta ce min to shikenan. Ta ce domin a nan garin baki da wata uwa da uba da tafi wanda kike zama da su, don haka ki yi musu biyayya kamar yadda za ki yi min biyayya. Ku kasance da ni a part na gaba. Kar ku manta ku yi subscribing akan channel ɗina na YouTube ɗina mai suna Fatima Yahaya. Sannan idan kina da labari, zaka iya min magana a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka.